Za a hana 'yan ɗariƙa yin wazifa a masallatai, sannan za a hana su tarurrukan maulidi da suke gabatarwa. Ba wai ana nufin za a hana 'yan ɗariƙa taron maulidi da yin wazifa a masallatai a dukkanin faɗin Najeriya ba ne. A'a, za a fara hana su a garin Kano, sannan a Gombe, sannan a Bauchi. Daga fara wannan maganar na san wani yana nan zai ce wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. A hana 'yan ɗariƙa yin wazifa kuma su hannu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ɗan uwa, ka dakata ka ji ta yanda za a yi a hana 'yan ɗariƙa wazifa da tarurrukan maulidi kuma dolen su su hannu. Ka tsaya ka ji. A garin Kano farko za a fara, sannan Gombe, sannan Bauchi. Ka dakata ka ji ta yanda za a hana su kuma dole ya hannu. Kafin mu ci gaba a cikin wannan maganar da muka ɗauko, zan tuna wa 'yan ɗariƙa wani abin da ya faru shekaru kaɗan da suka gabata, ta inda wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suka shiga masallaci a jami'a. Masallaci ne ba mallakin wata ƙungiya ba, ma'ana ba 'yan izala ba ne suka kafa masallacin, ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba 'yan shi'a ba ne. Sai wasu daga cikin ɗaliban jami'a 'yan ɗariƙa suka shiga wannan masallacin suna yin wazifa. Menene ya faru? He wasu 'yan izala suka shigo masallacin suka ce su fita su daina yin wannan wazifan. 'Yan ɗariƙa ba su saurare su ba, suka ci gaba da yin wazifansu. Menene ya faru? Abin da ya faru shine 'yan izalan suka shigo masallacin suna ɗaukan 'yan ɗariƙa suna fitar da su waje suna wullarwa. Duk da haka 'yan ɗariƙan ba su neme su da faɗa ba, duk da su ne suka zo suka cakale su. Amma haka suka dinga ɗaukan 'yan ɗariƙa suka dinga kaiwa waje suna wullarwa. Wannan bidiyon ya yi trending, mutane da yawa sun gan shi. To, ina fatan 'yan ɗariƙa ba su manta wannan labarin ba, ta yadda aka dinga wulaƙanta wasu daga cikin 'yan ɗariƙa kawai don suna wazifa a cikin masallacin jami'a, inda wasu 'yan izala suka nuna ƙyamatarsu akan wannan wazifar da suke yi, duk da cewa ba 'yan izalan ba ne suka gina masallacin. Dalilin da ya sa na kawo wannan labarin shine, menene tunaninka idan ɗan izala ya zama gwamna a garin da kake, kai ɗan ɗariƙa ne? Ɗan izalan nan da yake ƙyamatar ka dan kana yin wazifa, yake ƙyamatar ka, yake cewa kai ɗan bidi'a ne, kai mushiriki ne, kai kafiri ne. Menene tunaninka idan ya zama gwamna? Shin zai barka ka yi wazifa? Zai barka ka yi tarurrukan maulidi? Amsar kai da kanka za ka ba kanka. Zan nuna muku hotunan wasu manya-manyan malaman izala da suka nuna sha'awarsu na fitowa takarar gwamna. Biyu daga cikinsu ta tabbata domin sun bayyana aniyarsu na tsayawa takarar gwamna a wannan shekarar zaɓe da za mu shiga. Guda biyun kuma suna nuna sha'awarsu na fitowa takarar gwamna. Kafin mu ci gaba a cikin wannan bidiyon, ɗan uwa, idan yau shine farkon ziyartar ka wannan channel namu, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribing. Domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da zaƙulo muku abubuwan da yake faruwa. Ga hoton ɗaya daga cikin manya-manyan malaman izala wanda daman shi ɗan siyasa ne, kusan mutane da dama sun san shi, Malam Ibrahim Khalil a Kano. Menene tunaninka? Duk da cewa Malam Ibrahim Khalil ɗan izala ne mai sauƙin ra'ayi, amma dai ɗan izala ɗan izala ne. Kullum ɗan izala kallon ka yake a matsayin mushiriki, kallon ka yake a matsayin ɗan bid'a, kallon ka yake a matsayin ba cikakken musulmi ba. Ga hoto na biyu, Prof Isa Ali Ibrahim Pantami, kusan kowa ya san shi, ya tsunduma harkokin siyasa, kuma Prof Isa Ali Ibrahim Pantami babban malami ne a ƙungiyar Izala. Duk da cewa shi ma yana da ɗan sauƙin ra'ayi, ba kamar sauran 'yan izala masu zage-zage da tsinuwa da sauransu ba, amma dai ɗan izala ɗan izala ne. Idan ɗan izala ya ci takarar gwamna, 'yan izala ne a bayansa, ko da shi bai yi muku wani abu ba, to wa'annan 'yan izalan da suke ganin malaminsu ya samu, su ɗin za su yi muku wani abu. Sai kuma akwai wani babban malamin izala shi ma da yake neman tsayawa takarar gwamna a jihar Bauchi. Sai dai ban tabbatar da ingancin wannan ba, shi yasa ban sako hotonsa ba. Sannan akwai wani shi ma a Sokoto, shi ma wani babban malamin izala ne wanda zan iya saka muku hotonsa, duk da shi ma ban tabbatar da ingancin abin ba, amma na ga ana yaɗa hotonsa yana neman tsayawa takarar gwamna. Ba wai wata babban matsala ba ce a ga 'yan izala sun tsunduma harkokin siyasa har ma suna fitowa takarkarin gwamnoni da 'yan majalisu da sauransu. Amma babban kuskure ne malaman ɗariƙa su zauna a gida su ƙi shiga harkar siyasa har ma su bar malaman izala su rirriƙe madafun iko. Duk da cewa malaman ɗariƙa ba malamai ba ne da suka damu da harkokin siyasa, amma ya kamata a samu matasa daga cikin 'yan ɗariƙa kamar irin su Sheikh Abul Fatih Sani Attijani, Sheikh Junaidu Abubakar, Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa, irin su Sheikh Abbas Sadauki a Kano, a samu wasu daga cikinsu su fito takarkarun gwamnoni ko ɗan majalisu ko sanatoci da sauransu, su fito a dama da su a harkokin siyasa. Kar ku bar 'yan izala su rirriƙe madafun iko. Maulidi da zikirin Juma'a a masallatai duka he sun hana, domin a yanzu suna ganin bidi'a kuke yi.
Suna ganin shirka kuke yi. To ya kuke ganin idan suka samu madafun iko? Suna da damar da za su hana a yi shirka, suna da damar da za su hana a yi bidi'a, tunda a ganin su duk abin da kuke shirka ne, duk abin da kuke yi bidi'a ne. To idan suka samu damar da za su hana, dole za su hana. Na san wasu daga cikin mabiya Izala za su ce muna hassada ne da malamansu don sun fito takarkarin gwamnoni. Ba hassada ba ce, muna yi ne saboda abubuwan da malaman Izala suke faɗa akan 'yan ɗariƙa. Malamin Izala zai fito ya ce 'yan bidi'a kaza, sai mun tura bidi'a, sai mun tura shirka, kuma ɗan bidi'a a wajen ɗan Izala shine ɗan ɗariƙa kawai. Ba wai bidi'ar asalin bidi'a ba. Kawai ɗan bidi'a, in an ce ɗan bidi'a ana nufin ɗan ɗariƙa ne. In dai ɗan Izala ne ya ce ɗan bidi'a, ba wai ina nufin malaman Musulunci ba. In malaman Musulunci suka ce bidi'a, akwai abin da suke nufi. Amma in dai ɗan Izala ya ce ɗan bidi'a, to kawai yana nufin ɗan ɗariƙa shine ɗan bidi'a. Kuma har ma za ka ji yana zai hana bidi'a, zai hana shirka. To ma'ana zai kori ɗariƙa, zai kori 'yan ɗariƙa. Wannan shine magana.